Komai wanda ya halicce mu kuma yi mu musulmi, ya kawo mu wannan lokaci. To abinda nake so mai tsokaci a kai a wannan maudu'i na sanin martaba da girman manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, sai mun lura da abubuwa guda uku wanda Allah ya wa manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, wanda bai yi wa kowane irin makaluki ba, a kowace irin halitta yake. Wayannan abubuwa guda uku, na farko shine soyayya. Allah yana son manzon Allah sallallahu alaihi wasallama irin san da baya wa kowace irin halitta ko a ina take. Sannan na biyu, Ubangiji subhanahu wata'ala ya kusanta Annabi alaihi salamu gare shi domin wasdifa'i la dunuyi masafati, ya kusanta shi irin kusantawar da bai wa kowane irin makaluki ba. Sannan na uku, ya yadda da shi yadda da bai wa kowane makaluki ba. Wayannan abun guda uku, da soyayya da kusaci da yadda, mutum ba zai gane girman manzon Allah sallallahu alaihi wasallam sai ya san girman wanda ya zaɓe shi da wannan. Tunda Allah ne yi wannan, to ba makawa ga mai hankali dole ne ya ga Annabi alaihi salatu wassalamu da kima da daraja. Sannan wannan zaɓi da yi masa, sai kuma ya mai da shi shine khatimun nabiyina wal mursalina, sai zama risalarsa ita ce khatimatul risala, ita ce ta ƙarshe. Sai zama littafin da aka bashi shine khatimul kutub, littafin ƙarshe. Saboda haka kalmar cewa ko littafinsa shine khatimul kutubi, sannan risalarsa ita ce khatimatul risala, sannan kuma shine khatimul rusulul mursalina, wannan shi ma wani abu ne wanda yake babba. Sannan Ubangiji subhanahu wata'ala ya yabe shi, ya kuma shaide shi, ya kuma ce ita risala tasa ba takaitacciya ba ce a wata al'umma banda wata, ba takaitacciya ba ce a wani lokaci banda wani lokaci. Saboda haka Allah da kansa ya shaida cewa Muhammadu Rasulullah, manzan Allah sallallahu alaihi, manzan Allah ne da shaidar Allah subhanahu wata'ala. Sannan na biyu, ya shaidi harshensa cewa ma yantiqu anil hawa, baya furci a bisa son zuciya. Sannan kuma ya yabe shi da kalmar laqad ja'akum rasulun min anfusikum azizun alaihi ma anittum harisun alaikum bil mu'minina raufur rahim. Sannan ya ce risalar tasa ma arsalnaka illa rahmatan lil alamin. Wannan za ta sa duk mai hankali dole ne ya girmama wannan bawan Allah sallallahu alaihi wasallam. Sannan duk wani abu in ana son a ga ƙimarsa, to wanda ya san kansa shi ake nemowa ya kimanta shi. Idan filaye ake so za a sayar, masu sai da filaye suka san darajar fili, su za su kalle shi su yi masa kima uku, da ta ɗaya da ta biyu da ta uku. Masu sai da dabbobi su ne za su yi wa dabbobi kima. Duk wani abu da ka sani wanda isan shi, shi yake kimanta shi. To Annabi alaihi salatu wassalamu, Ubangiji subhanahu wataala ya masa kima a cikin dukkan annabawa alaihi salatu wassalam. Da annabin da zai kira, Ubangiji yana cewa ya Nuhu, ya Ibrahim, ya Musa, ya Isa, dukkaninsu haka yake kiransu. Amma taƙayyimin da yawa Annabi alaihi salamu, bai taɓa kiransa da sunansa na yanka Ahmad ko Muhammad ba. In dai zai kiran sunansa, to sai da laƙabi na muƙami, ya ayyuhar rasulu, ya ayyuhar nabiyu, ya ayyuhar muzammil, ya ayyuhar mudassir, sai da wannan. To wannan ita ce ta nuna Ubangiji da kansa ya yi wa Annabi alaihi salamu kima wadda bai wa kowane irin halitta kima ba. To don haka girmama shi da jin nauyinsa alaihi salatu wassalamu wajibi ne akan dukkan musulmi. To abinda zan ja hankalinmu a kai shine, na farko, wajen girmama shi alaihi salam da sanin martabarsa, sai mun kalli yin magana a gabansa.
Alaihi salam, yanda wani zai furta kalma a gabansa kunnensa alaihi salam ya ji, Ubangiji subhanahu wata'ala ya fitar da wannan a farkon Suratul Hujurat. Farkon aya, Ubangiji kiran masu imani ina da'ur Rahman, wanda Alƙur'ani ya yi wannan kiran so 89, ya ayyuhal lazina amanu, so 89 Allah ya faɗa a Ƙur'ani. To a ciki Suratul Hujurati da ya ayyuhal lazina amanu ya buɗe ta, amma da ya tashi sai ya ce la tuqaddimu baina yaday Allahi wa rasuli, kar ku gabaci Allah da manzansa. Amma bai ce akan komai ba, la tuqaddimu, sai ya cire mafa'ulun bihi, ya cire mafa'ulun bihi litanasi, kamar ma babu shi, kar ma ka kawo wani abu cewa wannan ne aka ce kar ka gabata banda wannan. Kamar yadda Allah ke kiransa yuhyi wa yumitu, ba a faɗar abin da yake rayawar, ba a faɗar wanda yake kasha, domin shakun dume gaba ɗaya. Duk wani abu ko menene kar ka yadda ka gabaci manzon Allah. Ita kanta ayar baina yaday Allahi wa rasulihi, malaman tafsiri sun ce Allah ya ambaci sunan Allah a nan ne tauɗi'a, amma abin da ake nufi siyaqul kalami shine ijlalin rasul alaihi salam, girmama ma'aiki ake so ai kawai. Shi yasa Allah ya raba shi gare shi ya ce wa rasulihi, kar ka gabace shi a kowace irin harka. Aya kuma ta sauka ne akan abin da Sayyidina Abubakar radiyallahu anhu yayi da Sayyidina Umar radiyallahu anhu lokacin da Banu Tamim suka zo suka musulunta. Sai Sayyidina Abubakar radiyallahu anhu ya ce, ni ina ganin in za su tafi, ya Rasulullahi, ka naɗa musu Al'aqra ibn Habis. Shi kuma sai na Umar radiyallahu anhu sai ce ni kuma ina ganin Ƙaƙa ibn Ma'abadin shi ya kamata a naɗa. Wannan suka yi kar ka daɗa kar ka rage. Allah ya saukar da wannan ayar cewa kar ya sake ji, kar ya gani wani makaluki, manzo Allah yana zaune ya faɗi ra'ayinsa ya gabaci Allah da ma'aiki. Saboda haka an hana. To bayan wannan, Ubangiji da ya faɗi wannan la tuqaddimu bayna yaday Allahi wa rasulihi, to sai ya rufe ayar da cewa yana ji kuma yana gani, sami'un alim, yana jin maganar mutane kuma yana ganin wato abin da suke, yana san abin da suke, yana jin abin da suke. To bai bar wannan ba, sai Allah ya sake maimaita ya ayyuhal ladzina amanu, wanda a ka'ida kawai sai dai sake faɗi wata dokar, amma ya ayyuhal ladzina amanu ta biyu dan ta ja hankalin mutane ne, ta faɗakar da su in akwai wata gafala ka batta. Wannan da nake magana a kansa yana da ƙima da darajar da ya kamata ka kalli ƙimarsa. Sala ce ya ayyuhal ladzina amanu la tarfa'u aswatakum fawqa sautin nabi wa la tajharu lahu bil qawli kajahri ba'dukum li ba'din an tahbada a'malukum wa antum la tash'urun. Allah a nan ya sake kiran allazina amanu, sai ce kar ku ɗaga muryarku burbushin muryar ma'aiki sallallahu alaihi wasallam, yana magana kuna magana, taku ta haura tasa, kar ku yi wannan. To sai Allah ya ce wannan ai sassauƙa ne ma. Sai ce wala tajharu lahu bil qawli, karewa ma kai magana a fili faro faro, ba wai murya ka ta tasa ba, wannan ma an hana ka.